Zuciya masirrantar soyayya, wannan haka yake. Ita zuciya tana aje sirrin soyayya. Za ka ga kana yawo kana kallon mutum yana kallon ka, amma baka san cewa zuciyarsa fal take da soyayyarka ba. To zuciya ita wata jaka ce mai ɓoye abu sirri, sirrin ma musamman na so. Soyayya tana cikin zukatan mutane daban-daban. Wani kana tare da shi baka san cewa akwai soyayyarsa a zuciyarka ba. Haka kai ma kana tare da soyayyar wani a zuciyarka amma bai sani ba. To haka zuciya ta gada, tana da ɓoye sirri na soyayya da ma wasu abubuwa. Haka ma kuma ita ma akasin kalmar, wato ƙiyayya, zuciya na ɓoyewa wani lokaci. Gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ma'abota sauraron tasha Hula da Kallabi, barkamu da wannan lokaci. Yau ma ga wani sabon bidiyo mai ɗauke da karin magana da ya ƙunshi soyayya a ciki. Duk wannan karin magana wasu kalamai ne da suke a karanta wani abu na darasi ga mai faɗarsu ko kuma ga mai yi a harkar soyayya. Suna da amfani, ya kamata mu riƙe su kuma mu gane amfaninsu a cikin soyayya duk sanda za a faɗi su. Karin maganarmu na farko da ya danganci soyayya shine ana cewa mai son ka baya ganin laifinka. Wannan karin maganar abin da yake nunarwa shine cewa duk mutumin da yake son ka a rayuwa, zaka tarar cewa ko da ka yi laifin ya san ka yi laifin, to ba zai ga laifin naka ba, ko kuma ba zai nuna ma ya ga laifin naka ba. Za ka ga yayi kara ya ɓoye duk da ya san cewa ka yi laifi. To ba wani abu ne ya ja hakan ba, irin son da yake ma ne. Kuma laifin ko da shi kaiwa zai yi haƙuri ya danne saboda soyayyar da yake ma. To soyayya ta gaji haka. Ko kai namiji ka yi wa abokin soyayya ka laifi, ta yi haƙuri ta kau da kai, duk da cewa laifin ta san ka mata kuma kai ma ka san ka yi laifin, amma soyayya sai ta zama shamaki, ta haƙurƙurtar da zuciyarta. Haka kai ma za ta yi ma laifi ka danne saboda kana son ta. Wannan karin maganar abin da yake nunawa kenan. Wato ita soyayya in kana son mutum kakan yi haƙuri dole akan shi da duk abin da zai yi. Sai karin magana na gaba mai cewa mai ƙaunarka ke faɗa maka gaskiya. Haka yake. Ita ma ƙauna takan jawo mutum ka gaya wa wanda kake ƙauna gaskiya komai ɗacinta. A rasa in ana jin tsoronsa ma ba a so a gaya masa gaskiyar, kai da kake ƙaunarsa tsakani da Allah sai ka fito ka gaya masa gaskiya. Domin akwai masu son mutum ba dan Allah ba, za ka ga ba da gaskiya suke son shi ba. Suna son wani abin hannunsa ne, ko kuma suna tsoron in sun gaya masa gaskiya zai daina ba su abin da yake ba su, ko kuma za su daina amfana da shi ta wani ɓangaren. Suna ganin gaskiyar su ma sai su ki gaya masa. Amma in dai son da kake mutum na gaskiya ne, to za ka ga kana faɗa masa gaskiyar idan ta zo. Karin magana na gaba yana cewa zuciya masirrantar soyayya. Wannan haka yake. Ita zuciya tana aje sirrin soyayya. Za ka ga kana yawo kana kallon mutum yana kallon ka, amma baka san cewa zuciyarsa fal take da soyayyarka ba. To zuciya ita wata jaka ce mai ɓoye abu sirri, sirrin ma musamman na so. Soyayya tana cikin zukatan mutane daban-daban. Wani kana tare da shi baka san cewa akwai soyayyarsa a zuciyarka ba. Haka kai ma kana tare da soyayyar wani a zuciyarka amma bai sani ba. To haka zuciya ta gada, tana da ɓoye sirri na soyayya da ma wasu abubuwa. Haka ma kuma ita ma akasin kalmar, wato ƙiyayya, zuciya na ɓoyewa wani lokaci, wani lokaci kuma ta bayyana. Karin magana na gaba yana cewa ƙaunar gaskiya babu ruwanta da dalili. Wannan haka yake. Ita ƙauna ta gaskiya ba a buƙatar wai me ya jawo ake yin wannan son. A'a, soyayya ce kawai ake neman dalili a kanta, amma ƙauna babu ruwanta da dalili. Sai ka nemi dalilin ka rasa, kawai zaka wayi gari da ƙaunar mutum a zuciyarka kuma kana ƙaunarsa ba don komai ba. Haka Allah ya jarrabe ka ya haɗa zuciyarka da ƙaunarsa. To haka take ita ƙauna. Sai karin magana na gaba da yake cewa soyayya na zuciya, ƙauna na ruhi. Haka ne. Kamar yadda muka faɗi na baya ne, ita ƙauna tana cikin ruhi, wato tafi ƙarfin zaman zuciya ma. Ita soyayya ita take zaune a cikin zuciya, amma ruhi shi yake ɗauke da ƙauna. Karin magana na gaba yake cewa, ya ce so mai zurfi ya fi ƙarfin baki ya faɗe shi, sai dai a yi nuni. Haka yake. Idan so ya zurfafa, baki ba zai iya faɗarsa ba, ba zai iya faɗar yawansa ba da ƙarfinsa. A'a, sai dai jikinka ko aiki da kake aikatawa ya nuna a aikace cewa lalle kana son mutum. Karin magana na gaba kuma yana cewa ƙauna kamar bishiya take, idan ta yi ƙarfi ita ma tana ba da inuwa. Wannan haka yake. Idan ƙauna ta yi girma, to takan yi wani aikin da za ka ga mutum ta zame masa tamkar bishiya, inuwar bishiya. Ma'ana in mutum na son ka zai iya aikata komai domin ya ga ya faranta maka, zai iya yin komai domin ya ga ya kare ƙimarka da mutuncinka, zai iya yin komai domin ya tabbatar da cewa ka samu farin ciki. To haka ƙauna take. Haka bishiya take, idan ta girma sai ta ba da inuwa.
Ka shiga cikin ƙarƙashinta ka huta ka ji sanyi. To wannan haka ƙauna take. Karin magana na gaba yake cewa, ya ce ƙaunar gaskiya ba ta tsoron lokaci. Wannan haka yake. Idan mutum kana ƙaunarsa tsakani da Allah, to ba ka tsoron wani lokaci da zai zo a ce yau ga wani abu da zaka ji tsoro ka guje shi, ko wata cuta ta same shi, ko wani abu a sha same shi, ko wani abu da za a ce an gudu an bar shi, an guje shi. Idan kana ƙaunar mutum ba za ka guje shi ba. Lokaci, ma'ana ana nufin wani abu zai kasance, shine lokacin in ya kasance da shi, ko mara kyau ko mai kyau, kana tare da shi. Ina a nan ƙauna ta gaskiya take bayyana. Duk mai cewa ina ƙaunarka, ina ƙaunarka, ba za ka tabbatar da hakan ba wani lokacin sai wani abun gudu ko abun ƙi ko wani abun neman taimako ya zo, a nan ne za ka gane mai ƙaunarka ta gaskiya. Sai karin magana na ƙarshe shine gajeriyar soyayya zuciya take saurin mantawa, amma doguwar soyayya zuciya ba za ta manta ta ba. Ma'ana idan kana son mutum, soyayyar taku ta kai soyayya, to ko da kun rabu zai wahala kai saurin mantawa da mutum. Amma yar soyayya da za a yi ta ɗan watanni ko kwanaki, ita wannan ita ce ake saurin mantawa. Wannan haka yake. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun makamancin irinsa. Muna godiya.